Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Dogon Karas akwai wani sarki mai 'ya'ya maza guda biyu, da Sharif da Amir. A cikin farfajiyar gidan wannan sarki akwai wata bishiyar tufa, amma tufan na gwal ne. Kowace shekara take ba da 'ya'ya. Amma babu wanda yake zuwa ya girbe waɗannan 'ya'yan tufan na gwal, sabida bayan kwanaki 3 da fitowansu kacal kawai za a ga an neme su an rasa. Wata rana Sharif da Amir suka tsaya a ƙarƙashin wannan bishiya da mahaifinsu suke tambayarsa, "Baba, wai me sa ba a barin mu mu girbe waɗannan tufa na gwal? Kawai sai dai mu zo mu neme su mu rasa? To ina suke zuwa kuma wa yake tsinkan su?" Sai mahaifin nasu ya ce, "'Ya'yana, abin da ya sa ba a zuwa a tsitsinke waɗannan tufa shine akwai wani dodo mai ƙarfi da yake zuwa shi yake kwashewa. Wannan dodo mai ƙarfi ne na gaske, kuma idan wani ya kwashe ba shi ba, to zai iya janyo mana matsala a cikin ƙasarmu." Sai Amir ya ce, "Baba, wani dodo mai ƙarfi? Ai mu ma muna da ƙarfi baba, ya kamata kuwa ka bari mu yaƙi wannan dodon domin ya kasance mu ne muke da ikon tsinkan waɗannan tufa na gwalagwalai." Sai babansu ya yi murmushi, ya ce, "Amir ɗana kenan, tun da na haife ku, ina renon ku har kuka girma, kullum burina shine na ga wannan ranar, ranar da 'ya'yana maza za su ce za su tunkari wannan dodo. Da gangan na ƙi yaƙarsa, so nake sai kun girma duk wanda ya yaƙi wannan dodon kuma ya ci shi da yaƙi, ma'ana ya samu ya kashe wannan dodon, to shi ne zai gaji kujerar mulki na bayan na mutu." Sharif na jin haka kunnuwansa suka mimmiƙe, nan da nan ya ce, "Baba, ni zan yaƙe shi." Sai Amir ya yi murmushi ya dafa kafaɗar ɗan uwan nasa ya ce, "Ɗan uwa, zai da kyauta a ce mun yaƙe shi tare domin mu samu mu ci nasara tare." Sharif ya ce, "A'a, ni kaɗai zan yi, ni zan yaƙe shi." Ya yi hakan ne domin ya zamana cewa shi ya yaƙi wannan dodon ya kashe shi domin ya gaji kujerar sarautar mahaifinsa. Ai kuwa Sharif ya je ya zauna a ƙarƙashin wannan bishiya har dare ya yi, yana ta jiran wannan dodon ya zo domin ya kashe shi. Ai kuwa dare yana tsalawa sai ga dodon nan ya zo. Dodon na zuwa kuwa inuwan dodon kaɗai ya rufe Sharif da wannan bishiya baki ɗaya. Dodon yana da girman gaske, gashi kamar yadda mahaifinsu ya ba su labari, dodo ne mai ƙarfin gaske. Sharif yana ganin haka ya ce, "Ina ƙafa? Me na ci ban baki ba?" Ya kwaranta a nakare ya fita daga cikin wannan farfajiyar fit. Ashe ashe rago ne. Washe gari kuwa sarki ya ji labarin abin da ya faru sai ya ce Amir ya je ya jarraba. Amir kuwa shi ma ya je ƙarƙashin wannan bishiya ya zauna bayan ya yi wata ‘yar dabara ya ɗaɗɗaura ƙarafuna a jikin wannan bishiya amma a ɓoye. Can da daɗewa bayan dare ya tsala sai ga wannan dodo ya ƙaraso. Takun dodon kansa abin tsoro ne, amma bai girgiza ba. Amir jarumi ne. Dodon na zuwa ko ya sa hannu ya tsinke ɗaya daga cikin wannan tufa na gwal. Bai ma gama tsinkewa ba sai wannan ƙarafunan da Amir ya ɗaɗɗaura a jikin wannan bishiya suka kama jikin wannan dodon suka ɗaɗɗaure shi katamau. Amma da yake dodon yana da ƙarfi, da ya ga a ɗaure yake katamau sai ya yi yanda ya yi ya samu ya kuɓuce ya tsitsinka wannan ƙarfen, ai kuwa ya ranta a nakare. To, ashe shi Sharif ya ɗan ɓuya ne ya ga abin da zai faru. Ganin cewa dodon ya kuɓuce ya ranta a nakare, kawai sai ya fito ya zo ya samu ɗan uwan nasa wato Amir. Ya ce, "Na gan shi can hanyar ya bi, mu bi shi." Shikenan sai Amir da Sharif suka ranta a nakare su ma suka bi wannan dodon. Dodo yana gudu suna bin shi har ya ɓace musu, amma duk da haka ba su daddara ba, suna ta bin shi suna ta bin shi, can sai suka ji kamar an zunduma a ruwa. Duk da haka ba su daina gudu ba har sai da suka zo bakin wata rijiya. To a nan ne Amir ya dakata ya ce wa ɗan uwansa Sharif, "Tabbas wannan dodon cikin wannan rijiyar ya faɗa." Sharif ya ce, "To shikenan, tunda ya faɗa cikin wannan rijiya, ai shikenan mu koma gida ko?" Amir ya ce, "A'a, na yi wa baba alkawari cewa sai na yaƙi wannan dodon, sai na kashe shi, sai na ga bayansa. Sabida haka ni ma cikin rijiyar zan faɗa in bi shi, sai na ga ƙarshensa sannan zan dawo." Sharif ya ce, "La la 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 la, ka faɗa cikin wannan rijiya? Ai ko akwai hatsari tattare da hakan." Amir ya ce, "Shi yasa zan faɗa ni kaɗai, kai kuma sai ka tsaya a bakin rijiyar, kai ta sauraro.
Idan ka ji muryata kamar ina cikin matsala, sai ka jefo igiya sai ka janyo ni sama." Nan da nan kuwa Amir ya shiga cikin wannan rijiya, ya yi ta tafiya ƙasa, yana ta tafiya ƙasa, yana ta tafiya ƙasa har tsawon kusan makonni 3. Daga ƙarshe sai gashi a ƙasan rijiyar, amma a maimakon ruwa kawai sai ya gan shi a cikin wata ƙatuwar farfajiya mai kyan gaske, kamar dai ta fadan wani gidan sarkin. Ya ce, "Kai, abin mamaki, daga cikin rijiya sai wannan ƙatoton fada da farfajiya haka? To, bari in zagaya in gani ko na ga inda dodon ya ɓuya." Yana cikin tafiya, yana ta tafiya a cikin wannan ƙatuwar farfajiya mai kyau. Kawai can sai ya hango wata kyakkyawar budurwa tana tsaye ta riƙe wani kwando wanda cike yake da tufa. Tana ganin shi kuwa bata ma bari yayi magana ba, sai ta ce, "Wai, a ƙarshe dai an samu jarumin yariman da ya shigo cikin wannan rijiya, shi kenan burin mahaifina ya cika." Shi kuma Amir ya ce, "Mahaifinki, burinsa, wani irin buri ne wannan?" Sai ta yi gyaran murya ta ce, "Daga gani dai kai ɗan sarki ne ko?" Amir ya gyara murya ya ce, "Eh, haka ne." Sai ta ce, "Wannan dodon da kake gani ba maƙiyi ba ne kuma ba ɓarawo ba ne. Mahaifina, wato sarkin wannan ƙatoton gari namu, shi ne yake tura wannan dodon zuwa gidajen sarakuna wanda aka dasa waɗannan bishiyu na tufa. Kuma ya ba shi umarnin cewa ya dinga tsinko waɗannan tufan yana kawowa, kamar yadda ka gani wannan kwandon na hannuna cike yake da tufa, duka waɗannan tufan na bishiyunku ne. Dalilin ku da ya sa mahaifina ya yi haka shine, ni mace ce kuma ya tsufa ya kusan barin duniya, kuma yana son a ce ya samu sarki kuma ɗan sarki wanda zai maye gurbin sa bayan ya rasu. Amma ba kowane irin ɗan sarki yake so ba, ya fi son jarumi wanda ba shi da tsoro. Shi ne yasa yake tura wannan dodon domin ya je ya dinga sato tufa. Ya san wata ran za a samu jarumin yarima wanda zai biyo wannan dodo da niyyar kashe shi. To mahaifina ya ce duk wanda ya biyo wannan dodon kuwa to shi ne jarumin yariman da zai iya mulkar wannan gari namu. Gashi kuma kai ka zo." Sai Amir ya ce, "Awu, to kenan wannan dodon ba ɓarawo ba ne?" Sai ta ce, "A'a, ba ɓarawo ba ne." Sai ya ce, "To shi kenan tunda ba ɓarawo ba ne, bari kawai in koma garinmu saboda ɗan uwana yana can saman rijiya yana jira na." Sai ta ce, "Ɗan uwanka, kana nufin wannan ragon wanda yana ganin wannan dodon ya ranta a nakare ya gudu?" Sai Amir ya ce, "A'a, kar ki faɗi waɗannan kalaman game da ɗan uwana, ba zan lamunci haka ba." Sai ta ce, "Mai ɗan uwa kenan, to me yasa ba za ka jarraba jarumtarsa da kuma amanarsa ba?" Kawai tana ɗaga hannu sama, kawai sai ga wasu kayayyakin yaƙi irin wanda jarumai suke sawa sun bayyana a hannunta. Sai ta miƙa masa waɗannan kayan, ta ce, "Ka je ƙarƙashin rijiyar ka yi ihu, idan ya jiyo muryarka sai ka jarraba shi." Sai kuwa ya ce to, ya koma cikin rijiyar nan sannan ya kirawo sunan ɗan uwansa. Ɗan uwan na ji ya amsa, sai ya ɗaga murya ya ce, "Kana ji, an bani kayan jarumai, an ce duk wanda ya saka waɗannan kayan shi zai mulki garin ƙasan rijiya. Garin ƙasan rijiya gari ne babba wanda ya yi goman namu garin, ga kyau ga arziki da sauransu a cikin wannan gari. Amma dai ka san menene, yanzu zan ɗaura waɗannan kayayyakin a jikin wannan igiyar, sai ka janyo shi sama ka ajiye, sannan sai ka sake jefa igiyar cikin wannan rijiyar, ni kuma sai in kama sai ka janyo ni. Ka ji ko?" Sharif yana can daga wajen rijiya ya ce, "To, na ji, ɗauro." Shi kenan sai Amir ya ɗaura waɗannan kayayyaki a jikin wannan igiya. Shi kuma Sharif ya dinga ja a hankali a hankali har suka ƙarasa sama. Yana ganin haka ya yi maza ya kwance ya ajiye a gefe. Sannan ya sake jefa igiyar a cikin wannan rijiya. Ɗan uwansa na kamawa kuwa kawai sai ya fara tunani a ransa. A maimakon na janyo shi sama ya saka waɗannan kayan, mahaifina ya gane cewa shi ya yi nasara akan wannan dodon. Me yasa ni ba zan sa ba in je in nuna mahaifina cewa ni na yaƙi wannan dodo? Gaskiya ba zan bari ɗan uwana ya saka waɗannan kayayyakin ba. Ni zan saka in koma fadar mahaifinmu a matsayin barde jarumi. Kawai sai ya saka almakashi ya yanke wannan igiya, ɗan uwansa ya faɗa cikin wannan rijiya. Amir yana ganin haka ya ce, "Tab ɗin jan, lallai ashe haka rayuwa take." Sai ya koma cikin wannan ƙatuwar farfajiyan ya je ya samu wannan budurwar ya bata labarin abin da ya faru. Sai ta yi murmushi ta ce, "Kada ka yi fushi, Kada ka yi baƙin ciki, kuskure ya yi, kuma duk wanda ya yi kuskure ana iya ba shi dama domin a gani ko zai gyara. Amir ya ce, "Gyara kuma?" Ta ce, "I, gyara, kar ka damu, ni zan je har garinku domin na sa shi ya gane kuskurensa. Amma kafin nan karɓi waɗannan zobunan." Zobuna ne guda huɗu, ba zobuna ba ne kawai, zobuna ne masu abin mamaki. Ka gan su nan baƙaƙe ko? To duk sanda ka saka su a yatsunka za su rikiɗa su zama zobuna masu kaloli guda huɗu. Da shuɗi, da ruwan gwal, da kore, da kuma ruwan hoda. Amma wannan sirri ne, kar ka gaya wa kowa. Tana gama faɗin haka sai ta ɓace ɓat. Yana ganin haka sai ya fara tunanin yadda za a yi ya koma gida, tunda dai ɗan uwansa ya riga ya yanke wannan igiya. Kawai sai ya ta tafiya a cikin wannan gari mai kyau. Ya yi ta tafiya yana ta tafiya har ya shiga cikin dajinsu, yana ta tunanin yadda zai yi ya koma sama, ya koma garinsu. Can kawai sai ya ga wani tsoho a ƙarƙashin bishiya yana zaune, sai ya matsa ya gaida wannan tsoho, ya ce, "Baba, don Allah ko za ka taimaka kai min kwatancen yadda zan yi in koma sama, in koma garinmu? Ni ɗan sarkin garin Dogon Karas ne." Sai wannan tsoho ya ce, "Kar ka damu ɗana, za ka koma garinku, kai ta tafiya, kai ta tafiya, bayan ka yi tafiya kamar na mintuna 30, a hagunka za ka ga wasu tsuntsaye a saman bishiya, ka tambaye su za su maka kwatance sosai yadda za ka gane." Amir ya yi godiya, ya kwai ta tafiya yana ta tafiya yana ta tafiya har sai da ya zo inda waɗannan tsuntsayen suke, amma sai ya je ya tarar suna ta kuka. Sai kuwa ya ɗaga kai ya kalle su, ya ce, "Tsuntsaye, me yasa kuke kuka?" Sai ɗaya daga cikinsu ta ce, "Wani jegare ne yake fitowa kullum da yamma yake kwashe mana 'ya'yanmu yake zuwa yake cinye su." Sai Amir ya ce, "A'a, me yasa yake kwashe muku 'ya'ya yake cinye su?" Sai tsuntsuwar ta ce, "Saboda wata rana yana kwance a ƙarƙashin bishiyar nan yana shan iska, 'ya'yanmu suka yi ta wasa wai suna damunsa da hayaniya. Shikenan duk sanda muka yi ƙwai muka ƙyanƙyashe 'ya'yan, sai ya zo ya tattara ya kwashe mana su ya je ya cinye su." Sai Amir ya ce, "In dai haka ne ku bar kuka, ni kwa zan je in yaƙi wannan jegarin in kashe shi saboda ya daina zuwa yana cinye muku 'ya'yanku. Amma wa zai mun kwatancen inda wannan jegarin yake?" Sai tsuntsayen suka ce, "Cikin wancan kogon ne, zo mu raka ka." Shikenan suna tafiya a sama, Amir na bin su a ƙasa, suna ta masa rakiya har sai da aka zo gurin wani ƙatoton dutse. Ya zo zai shiga wannan dutse kawai sai ya ji murya ana cewa, "Ya kai Amir, lallai ka cika gwarzo, ba ka yi wata wata ba wajen tunanin sadaukar da rayuwarka domin ka ceci waɗannan tsuntsaye daga wannan jegarin da yake zuwa yake kwashe musu 'ya'ya, duk da cewa hakan zai iya sa ka rasa rayuwarka. Tabbas ka cika gwarzo, wannan kuma shine jarabawar da muka yi maka a karo na biyu. Sabida haka tabbas mun tabbata cewa kai za ka iya mulkar wannan gari namu. Yanzu kana iya komawa garinku idan ka so. Ka je ka ba wa mahaifinka labari, kana ka dawo ka auri 'yar sarkin garinmu kuma ka mulki wannan gari namu, garin 'yan baiwa." Sai ya ce, "In mulki garinku kuma? Haka waccan budurwar ta ce min, yanzu kuma an sake faɗa min." Sai ɗaya daga cikin waɗannan tsuntsayen da suka rako shi sai ta fara masa bayanin cewa tabbas kai ne jarumin da ya cancanci ka mulki wannan gari namu, musamman ma da yake yanzu kana da zobunan abin al'ajabi a tattare da kai. Kaga waɗannan zobunan, duk wanda ya mallake su to tabbas ya zama lallai shine zai mulki wannan gari namu na 'yan baiwa. Kuma yanzu duk za mu zama bayanka ne, ko da kuwa baka zama sarkin ba, duk abin da kake so nan take za mu yi maka. Sai ya ce, "Ai kuwa ina da buƙatar taimako, yanzun nan in dai za ku iya taimaka min, ku ɗauke ni ku maida ni can garinmu in je in ga mahaifina." Wannan tsuntsuwa ta ce, "To shikenan." Kankace me tsuntsuwa ta zama ƙatuwa, ta ce, "Hau bayana in kai ka garinku." Amir ko ya hau, ta tashi furr, kankace me sai ga su a cikin garin su Amir. To, a can cikin fadar sarkin garin Dogon Karas kuwa, wato mahaifin su Amir, Sharif yana nan a kwance, rai kwakwai, mutu kwakwai. Tun da ya dawo daga wannan bakin rijiya ya kama ciwo. Mahaifinsa ya kirawo likitoci da dama daga sassa daban-daban na duniya, amma duk likitocin da suka zo sun kasa sanin ainihin cutar da ke damunsa. Sun yi iya ƙoƙarinsu amma sun kasa. Wata rana kawai sai ga wata budurwa ta zo, Ta ce wa sarki ita ta san cutar da ke damun Sharif kuma tana da maganinsa. Sharif na kwance yana jin haka ya ji daɗi, da ƙyar ya buɗe baki ya yi magana ya ce, "Za ki iya warkar da ni?" Ta ce, "I, cutar da ke damunka ba wani cuta ba ne mai tsanani, cutar hakki ne. Hakkin wani wanda ka cuta shine ya kama ka." Da ƙyar ya yunƙura ya ce, "Hakki kuma? Wannan wace iriyar magana ce?" Wannan budurwa ta ce, "Ƙwarai, cutar hakki ne. Shin ka taɓa yi wa wani ƙarya? Ko wani ya yarda da kai ka ci amanarsa? Ko wani abu makamancin haka?" A fusace ya ce, "Da Allah ku fitar da wannan likitan, bata san abin da take faɗi ba." Budurwar ta ce, "Kai dai in kana son ka warke daga wannan cuta, ka amsa tambayata. Ai waɗannan kayan yaƙin da na gani a jikinka ba kayan yaƙi ba ne na haka kawai, akwai shi da abin al'ajabi, domin ba ma shi kaɗai ba ne, yana haɗe ne da wasu zobuna guda huɗu, zobuna masu abin mamaki wanda asalinsu baƙaƙe ne, amma idan ainihin wanda yake da waɗannan kayan yaƙin ya saka su, za su canja kaloli su zama kala guda huɗu. Da shuɗi, akwai ruwan gwal, akwai kore, sannan akwai ruwan hoda. Tabbas kafin ka warke daga wannan ciwo sai an nemo ainihin mai wannan kayan da ka saka a jikinka. Idan ba haka ba kuwa, haka za ka yi ta fama da wannan ciwo har ƙarshen rayuwarka." Tana gama faɗin haka kuwa sai ta juya ta yi tafiyarta. Shi kuma Amir ya sa aka shiga cikin gari aka yi ta shelan cewa idan akwai maƙerin da zai iya ƙera zobuna masu abin mamaki wanda asalinsu baƙaƙe ne, amma idan aka saka za su canja kala su zama kaloli guda huɗu, to zai raba dukiyarsa gida biyu, ba wa maƙerin rabin dukiyarsa. Maƙera daga wurare daban-daban na duniya suka zo, amma ina, babu wanda ya iya ƙera waɗannan zobuna. To a lokacin da ake yaɗa wannan shelar, shi kansa Amir ya ji, sabida haka sai ya je ya ɓadda kama, ya sa abu ya rufe fuskarsa, ya zo fada a matsayin maƙeri. Ya ce wa sarki shi yana da waɗannan zobuna masu abin mamaki wanda idan aka saka suke canja kaloli zuwa kala huɗu. Amma kafin in fito da su ina so in ga Yarima, wato Yarima Sharif kenan wanda yake kwance ba lafiya. Sarki ne da kansa ya raka shi har ɗakin da Sharif ke kwance. Suna shiga kuwa Amir ya saka hannu a aljihunsa ya fito da waɗannan zobuna yana sanya su a hannayensa, kawai sai suka rikida suka canja kala daga baƙi
ɗaya ya koma shuɗi,
ɗaya ya koma mai ruwan gwal, ɗaya ya koma kore, sannan ɗaya ya koma ruwan hoda. Sharif yana yin ido huɗu da waɗannan zobuna kuwa sai ga wani haske ya bayyana a ɗakin.
Kankace kwabo, rigar jikinsa ya sauya, ya tashi daga wannan riga da ya saka na jarumai, ya koma riga dai irin tamu ta talakawa.
Nan da nan kuwa Sharif ya durƙusa a gaban mahaifinsu wato sarki, ya fara zuba kamar kanya, ya ba wa sarki labarin yadda ya cuci ɗan uwansa, ya yanke wannan igiya ɗan uwansa ya koma cikin wannan rijiya, sannan ya ce yana neman afuwar mahaifinsu. Ya yi ta kuka, sarki ya juya masa baya, ya ce ina, har sai ya nemo ɗan uwansa ya nemi yafiyarsa, sannan shi zai yafe masa. Sharif ya ce, tun da yanzu na samu lafiya, na daina jin ciwon komai a jikina, ni kuwa zan fita yanzu in bi duniya duk inda ɗan uwana yake, sai na nemo shi na nemi yafiyarsa. Sai Amir ya cire wannan abu a fuskarsa, ya ce, ɗan uwa, ba sai ka je da nisa ba, gani nan a tsaye a gabanka, kuma na yafe maka duniya da lahira.
Sharif ya je ya durƙusa a gaban ɗan uwansa ya nemi afuwarsa. Amir ya ce, ba komai, ai na riga na yafe maka ɗan uwa. Shi kenan suka rungume juna aka yi ta murna. Kar fa ku manta.
Shi fa Amir yanzu shine magaji mai jiran gadon sarautar wannan gari na 'yan baiwa, wato garin nan mai katafaren kyau na ƙasar rijiya. Kuma zai auri 'yar sarkin garin, wato wannan budurwa da suka haɗu da ita. Ba da jimawa ba kuwa sarki ya sa aka je aka nema wa Amir auren wannan budurwa, aka kwa bashi, aka ɗaura aure, aka yi gagarumin biki. Shi ma dai bikin ba da daɗewa ba, mahaifin wannan budurwa ya rasu, inda shi kuma Amir ya zama sarkin wannan gari. Shi kuma Sharif bayan mahaifinsu ya rasu ya zama sarkin garinsu. ‘Yan albarka na, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniya? Ina jiran amsar ku a comment. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.